Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai suna Gaskiya Hujjar Kowa, wanda ni Muhammad Tahir zan gabatar tare da babban malaminmu Malam Junaidu Bello Sokoto, wanda yanzu haka yana tare da mu a wannan studio. Akarmakalla, barkanmu da shigowa.
Malam, sannu ku da zuwa.
Na'am, insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda ya gabata a shirinmu na baya, muna tattaunawa a game da wannan aure da aka ruwaito game da aure na ita Sayyida Ummu Kulsum, yar Sayyida Zahra, da kuma khalifa na biyu Umar bin Khattab, wanda idan ban manta ba a zaman mu na baya malam ya ɗauko mana bayani ya zamanto mun kwana a gaba na cewa wato shi muhimmanci na wato matsayi na wannan gida na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma wajibcin kare shi wannan mutunci na gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda muna fatan insha Allah 'yan uwa za mu kasance tare da ku a wannan gaba domin jin ci gaban wannan shiri tare da malaminmu. Akarmakallah, bismillah, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه ونبيه وصفيه سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ‘Yan uwa masu daraja masu kallon mu a wannan shiri din a wannan tasha mai albarka, muna muku gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A cikin wannan dai zaman da muke tattaunawa akan wani ƙadiyya na tarihi da ake magana akan shi na ruwayan afkuwan sarukantaka tsakanin gidan Ahlul Bait alaihi salam, bil khusus tsakanin Ummu Kulsum ya Sayyida Zahra alaihi salam da Khalifa Umar ibn Khattab, akan cewa muna son magani da gaske ne wannan abin din ya faru ko bai faru ba. Akan wannan muka yi shi fida akan cewa me muhimmancin tattauna wannan maudu'i din. Da mun ga muhimmanci cewa wannan maudu'in kasancewa yana da alaka da babban gida, wanda wannan gida din shine namsaj ko kuma wani samfuri da Allah ya kawo ya azaya shi a cikin gida da mai zama samfuri da al'ummar duniya ga baki ɗaya, da wanda ke buƙatar kamala shi zai kalla daga gidan. To mun ga yadda Allah ke ƙoƙarin kare gidan da bashi kariya da tarbiyya da sauransu ta ciki da waje, akan cewa saboda gidan da ma yake Allah ke ciki, to kada ya zama wani abu ya gangaro daga gidan wanda zai iya taka rawa wajen a jingina tawaya ko na kasa ga wannan gida ɗin ga shi annabi ɗin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shine wannan gidan iyalan shi, gidan matan shi kenan. Gefe ɗaya kuma muka ga akwai kuma wasu mutane na daban wanda Qur'ani ya magana a kansu, wanda ya kira su da suna Ahlul Bait. Kalma ɗin Ahlul Bait a Qur'ani kusan zama iya cewa ta zo kusan wurare guda uku. Ta zo kamar da na kira lokacin da Allah ke magana akan kisa ɗin Annabi Musa alaihi salam, lokacin da na jinjiri, a lokacin da aka haife shi a cikin irin wannan yanayin na firgici da ban tsoro, saboda Fir'auna yana sashin bibiya da abin a cikin gidaje na Bani Isra'il da suke cikin Misra a lokacin, wanda suka zo tun lokacin Annabi Yusuf. Lokacin da Annabi Yusuf ya zama yana a Misra, bayan wannan abin da ya faru da shi da ƴan uwan shi, sai zama ya zama a cikin su ma Bani Isra'ila sun zo ga baki ɗaya.
Na'am, sun dawo nan da zama.
kamar da ya ambata Ya ƙwarai. Izhabu bi kamisi hadha wa alquhu ala wajhi abi ya'ti basiran wa atuni bi ahlikum ajma'in. Suka zo ga baki ɗayan su, idan suka yi girma, suka haifa, suka yi yawa a cikin abin nan garin Misra.
Shi garin Misra.
Sai dan daga baya suke dawa mutanen Misra ɗin, sai suka mace su bayi, suna bautar da su saboda suna kallon su matsayin baki ne da suka shigo. Su asali bayan ƙasa ba ne ba, sun biyo Annabi Yusuf alaihi salam ne. To bayan shekaru da yawa, lokacin Fir'auna ɗin, sai suna azabtar da wayannan Bani Isra'ila, saboda an bashi labarin cewa wanda mulkin shi yake ƙarshen mulkin shi yake a hannunsa wani ne daga cikin Bani Isra'il. To sai aka ya ɗauki wannan labarin in bijiddiya su san gaske da muhimmanci. Idan mai idan aka haifi yaro sace yake sosai, masu bashi labarai ya bayyana kamar da Qur'ani ke bamu labari, inna fir'auna ala fil ard yastad'ifu ta'ifatan minhum wa yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Wata aya mana cewa innahu kana aliyan min al-musrifin. A cikin maɓannata ɗin ma wasu a cikin na ƙuri ne na sama sama ne da sauransu.
Shi yana daga sama-sama.
So lokacin da aka ta haifi Annabi Musa alaihi salam, ita Mahaifiyar Annabi Musa da alaihi salam, wanda tana da matsayi mai girman gaske gaske. Lokacin da ta haifi Annabi Musa alaihi salam, tana tsoron cewa ga abin da zai iya faruwa gare shi. Tunda yanzu namiji ne aka haifa. To abin da ya zo dai, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idza khifta alayhi falkihi fil yam wala takhafi wala tahzani inna ratuhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Kamar yadda ya muta cikin suratul Qasas. Allah ya mata magana, ya aika malaika suna tana magana da ita, wanda ke nuna matsayin mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam cewa ita muhaddasa ce. Daga matan da Allah ke ba da labari cikin Qur'ani wanda suke da kima da daraja a cikin sun kai wani matsayi na kamar da har zama suna magana da mala'iku Allah azza wa jalla, kamar ita wannan mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam. Zahirin Qur'ani kuma wace ba sarihin Qur'ani cewa magana mala'iku suka yi da ita. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idza khifta alayhi fa alqihi fil yam wala takhafi wala tahzani. Wannan ba ilhama, domin wasu na fassara wannan ayin cewa ilhama aka yi mata. Ma'ana an cusa mata wani tunani kawai a zuciya cewa Ta shayar da shi, in tana tsoro akan cewa wani abu zai iya samun shi, ta siya shi a cikin akwati, ta jefa a cikin ruwa.
A cikin zuciyanta.
Amma idan muka kalli alaka tsakanin zuciyar uwa da kuma ɗa, bayan da za a yi kawai haka kawai ta je kawai irin wani tunanin cewa bari kawai da kawai in jefa shi a cikin ruwa, zai wahala gaske gaske. A wannan magana cewa Ahlul Bait alaihi salam, kalmar da Ahlul Bait ta abin na cikin Qur'ani, Qur'ani yayi amfani da ita a cikin wurare guda uku. Kisa da Annabi Musa alaihi salam, lokacin da bayan an jefa shi a cikin akwati, kamar da Allah ya umarce ta, fa idza khifta alaihi fa alkihi fil yam wala takhafi wala tahzani inna ratuhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin, cewa za mu dawo miki da shi. To duk da haka nan dai hankalinta na can, yana tana son ta ji labarin shi. Daga sai ta ce ma 'yar uwa Annabi Musa, wato kenan tana da 'ya'ya kenan, tana da ɗiya kamar yaya ga Annabi Musa alaihi salam.
Shi Annabi Musa, na'am.
Sai ta ce ma shi, je ki bincika mana labarin shi, ki bibiye ki ja me labarin shi, ki ɓadda kama faqala li ukhtihi qussih, ki dinga ba abin ki je ki bibiye labarin shi. Su lokacin ta zo, cikin hikimar da Allah ya amfani da shi wajen dawowa Annabi Musa na jariri ga mahaifin shi, shine cewa duk lokacin da ya je hannun gidan Fir'auna ɗin, sai zama lokacin da abin nan akan shawarar ita matar Fir'auna ɗin cewa kada a kashe shi, a sa an yanfa ana aw nattakhizahu walada, tana ba su da ɗa kenan, kila zai iya amfanin mu ko kuma mu riƙe shi matsayin ɗa. Cikin hikima shine sai aka dinga kawo abin nan mata masu shayarwa, ya zama baya karɓar nononsu. Allah na cewa haramna alaihi al-maradi'a min qabl, mun haramta mishi, mun hana mishi ya zama ya karɓi abin da nonon madaran daga wasu masu shayarwa din.
Wato abin shayarwa,
Daga sai ta ce musu, ita yaro Annabi Musa ta je wurin kamar matsayin mai neman labari, ba san cewa ita ce yar oshi ba. Sai take ce mishi hala adullu, take ce musu, hala adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. In gwada muku wasu ma'abuta na gida za su rina muku shi, za su kula muku da shi, kuma suna masu nasiha gare shi. To haka nan kalma da Ahlul Bait ta zo a nakira, amma nan ta zo da ma'ana nakira, amma in gwada muku na gida, kamar akwai na gida wanda idan aka Annabi Musa alaihi salam zai samu nutsuwa, zai amshi madaran wannan matar da sauransu da. Wannan wuri ne ɗaya kenan. Wuri na biyu inda ya kama da wannan ɗin da muke magana, muke so zai yi magana akai, shine lokacin a cikin suratul Hud, lokacin da mala'iku suke magana da Annabi Ibrahim alaihi salam, sun zo sun bi ta wurin shi, sun zo da sako guda biyu. Sako na ɗaya shine cewa za su je su halaka mutanen Annabi Lutu alaihi salam, mutanen Sadu. Sako na biyu kuma cewa ana mishi bishara cewa zai samu ɗa. Saboda lokacin ya shekaru da yawa, ya tsufa sosai.
Kwana biyu an tsufa.
Mafi karanci rawaya ana cewa ya kai shekara 80 da wani abu, bai samu ɗa ba a lokacin. Kamar yadda yake faɗa a cikin suratul Ibrahim ƙarshe, alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari isma'ila wa ishaq. Na gode ma Allah wanda saboda sai bayan na girma ba ya bani Isma'ila, ya bani Ishaq, inna rabbi la sami'ud du'a. To sai suka kama shi lokacin da suke tattaunawa da Annabi Ibrahim alayhi salam, su mala'iku ɗin.
Mala'iku, na'am.
Matan shi sai da Sara alaihi salam tana jin maganganun mala'iku ɗin. Tana jin tattaunawa su da Annabi Ibrahim alaihi salam cikin gida ma, tana jin suna tattaunawa akan mutanen Lut alaihi salam da kuma cewa zai samu ainihin 'ya'ya. Sai lokacin take cewa za a mishi bishara da sauransu, sai take cewa a alidu wa ana ajuz wa hadha ba'li shaykha. Yanzu zan haifu bayan na tsufa?
Lallai kam.
Wato saboda al'adance Shekarun da muka ka a yanzu, shekara kusan 80 da wani abu, a al'adance, al'ada da biyance, mu wuce level ɗin haihuwa.
Sosai ma kuwa.
Da zan haihu bayan na tsufa, ga mijina shi ma kai tsufa da sauransu.
Shi ma kai shi ya tsufa,
Kwarai. Inna hadha la shay'un ajib, wannan abu ne mai tsananin ban mamaki, da siga ɗin mubalaga. Sai suka ce mata, suke magana da ita mala'ikun. Qalu ata'jabina min amrillah, yanzu kina mamaki al'amarin Allah? Da gaske ne al'adance ba zai yi ba, amma wannan bai nufin cewa ya fita daga ainihin kudura da Allah azza wa jalla da irada da Allah a cikin asbab ɗin da ke a hannunku na al'adance haka ne ba zai yi ba, amma abin da ke a wurin Allah azza wa jalla wannan zai iya yiwa.
Kudura ta Ubangiji, na'am. Babu abin da ya gagara, na'am.
A ta'ajabina min amrillah, sai suka ce rahmatullah wa barakatuhu alaikum Ahlul Bait innahu hamidun majid. Rahama Allah da albarkatun Allah su tabbata gare ku ya kuma ma'abuta wannan gida ɗin.
Shi wannan gida.
Ahlul Bait wa yake magana ana su ne Ibrahim alaihi salam da Sayyida Sara da kuma Isma'il da za a yi, su ne Ahlul Bait. Dan ba wurin kaka kalma dan Ahlul Bait ta zo a wuri.
Ahlul Bait, na'am.
Sai wannan wurin na uku.
Na uku, na'am.
Wannan ayin da Allah yake magana akan Ahlul Bait alaihi salam na ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, inna ma yuridu Allahu li yuthiba ankum ar-rijsa Ahlul Bait wa yutahhirakum tatheera.
Na'am.
Wannan aya da muka ce ma'aikin Allah ya fassara ta, banda qara'in wasu dalilai da muka yi amfani da su cewa ba ta magana da ainihin matan ma'aikin Allah ne. Saboda damirin inda ake amfani da su akan mata zalla, da aka zo akan wannan ayar din sai aka canza shi, sai kuma yanzu damirin maza ne kawai zalla, ko kuma damirin da ake amfani da shi ko dai akan taron maza zalla kawai, ko kuma akan taron maza da mata.
Sai ya canza.
Da mai da idan ana magana da damirin wanda ke taron maza da mata, akan sa damirin namiji ne. To wannan aya din sai ta inda ma yuridu Allah la yuthiba ankum rijsa ahlil bait wa yutahhirakum tatheera. Abinda kawai Allah ke nufi shine me? Yana so ne ya tafiye muku da kazanta ya ku Ahlul Bait, ya kuma tsarkake ku tsarkakewa. Muka ce lokacin da ma'aikin Allah bancin kawai bancin cewa da akwai qara'in da cikin aya din, kuma sai ya fassara, ya yi matakai kusan guda uku ko huɗu wajen fassara wannan aya din. Mataki na farko, ya faɗa a zance shi cewa ya bayanin cewa wannan ayan abin nan akan suwa ta sauka. Kama a ruwayar Abu Sa'id al-Khudri, wanda at-Tabari ya rawaito a tafsirinsa cewa wannan ayan ta sauka akan mutum guda biyar. Hadisi daga ma'aikin Allah a kaina, in ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, da Fatima da Hassan da Hussein da Ali alaihi wassalam. Daga ma'aikin Allah din shine aka ba wazifa da fassara Qur'ani.
Sosai ma.
Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun.
na'am.
In ya fassara wannan aya din cewa wannan ayan ta saka akan suwa mutum guda biyar.
Ga kan waɗanda ta sauka, haka.
Mataki salo na biyu da ya amfani da shi wajen fassara aya din shine salo na aiki, inda yasa aka kira wayannan ma'abutan da ayan take magana a kansu, yasa su a cikin wannan bargun nashi, da Ali alaihi salam da Fatima alaihi salam da kuma ƴaƴansu Hassan da Hussein.
Hassan da Hussein, na'am.
Ƙari da shi ma'aikin Allah din ya lullaɓe su da wannan mayafin nashi, yana cewa Allahumma haula ahli baiti, Ya Allah, wa'annan su ne ma'abuta gidana, fa asiru anhum marisa wa tahhirhum tatahira.
Ahlul baiti.
Abin nan wannan ya zo a ruwayar mutane da yawa sun kawo wannan ruwaya din, kamar Ibn Abbas ya kawo wannan ruwaya din, kamar cikin matan manzo Allah ma Ummu Salama ta rawaito wannan ruwaya din a Tirmidhi da Musnad Imam Ahmad bin Hanbal da Hakim na Al-Mustadrak na An-Nishaburi.
Salama,
Haka ma Ummul Mu'minin Aisha ta kai ita ma wannan ruwaya din, Maimuna, duka matan ma'aikin Allah. Kamar ka ce ma a su ruwayoyin ma abin ya dinga faruwa ne lokaci bayan lokaci, wata kenan ya ta maimaita abin shi ma'aikin Allah din, ya sa su a mayafi ya karanta wannan aya din, ya sa su a mayafi su wa'annan mutum guda biyar din, ya karanta wannan aya, ce Allah wa'annan su ne ma'abuta ahlul bait ina da sauransu.
Iyalan gidana.
Har ma a wasu rawaya ma ana cewa, in ji Ummu Salama, ta ce sai na ɗauki mayafin na ɗaga shi da minima in shiga a ciki, ya zama wannan matsayin ya sami ni. Sai ma'aikin Allah ya amshi mayafin daga gare ni, yake cewa innaki ala khair, innaki min azwajin nabi, kina akan alheri, amma ke kina cikin mata annabi, ba ke cikin Ahlul Bait.
Wannan wani matsayi ne na daban haka.
So inna suna ciki da su mata su a ciki, sai fasara gaba ɗaya. Sai ce kowa da kowa ya zo a sami katon mayafi, har da matan su shigo shi, amma sai ma'aikin Allah La la la, wannan ayan tana magana akan wa'annan mutum guda biyar ɗin kawai take magana akan su.
Sosai ma Kowa ya shigo. Wasu keɓantattu ne na daban.
Wanda abu na biyu kenan da ya amfani da shi. Mataki na uku da ya amfani da shi shine cewa zuwan da yake daga gidan shi ya je gidan Sayyida Zahra alaihi salam a lokacin sallar subah, a wata riwaya cewa duk lokacin sallar subahin ko kuma sallar azhar, wala da dukkan salloli ma, yakan je gidan ya kwankwasa ƙofa, sai ya ce as-sala, as-sala ahlul bait, sai ya karanta wannan ayat, sai ya ce inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlul bait wa yutahhirakum tatheera. Wanda suka kawo ruwayan sabai daban-daban, kuma kowane rawi yana kawo ruwaya A bamba ina kai ka ambaci lokacin da ga ma'aikin Allah na wannan aiki din da bambanci daban da wanda ce maka ya gani wata 6, wannan ce maka wata 7, wannan ce maka wata 8, wannan shekara, wannan ce maka wata 10. Kowa na kawo ruwaya iya abin da ya kalli ma ya kula cewa ma'aikin Allah a daidai shi abin da ya gani din kenan. A kowace sallah zai je gidan Az-Zahra alaihi salam, gidan Ali alaihi salam, sai ya kwankwasa ƙofa din. Ya ce musu as-sala as-sala ahlul bait. Sai ya karanta wannan ayar wata 8, wata 9, shekara 1, wata 6. Dukkan ma'aikin Allah me yake so ne? Ya fassara abin da zama a sarari sai da kada a samu shifa.
Wanda kuma bai yi a wasu gidajen ba ban da wannan
gida. Sosai, kada zama daga baya wani zai ce mana a ba su ne ahlul bait ba. Ya zama ya fassara ta da kowa da kowa ya gani wata 9 da sauransu. Wayannan su ne abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka yana maimaita fassara wajen fassara wannan aya din. To tambaya, ita wannan aya din wannan sako take ɗauke da shi ne? Akan ma abu, domin yanzu muna son mu san wannan gidan inda ake magana ake rigima akan shi, akan cewa ana aura daga gare su ko ba aura din ba. Kafin mu zo mu magana akan shi auren Cewa shi wannan wani irin gida ne tukunna?
Shi kanshi auren.
Me yasa wannan gidan ke da ɗaukar hankali har zama idan ana magana akan cewa an yi aure ko ba yi aure bai zama abin tattaunawa a ilmanci?
Tattaunawa.
To muna so wannan gida ne wanda Qur'ani ya magana akan shi. Wani sako ne wannan ayan take ɗauke da shi, ko kuma ce wannan aya din me Allah ke so ya gaya mana a ciki? Idan muka kalli wannan aya, da cewa aya ce gajeruwa, amma tana ɗauke da wasu anasir, wasu kenan hay'a da wata wasu abubuwa da Qur'ani ke amfani da su wajen ƙarfafa sako, ƙarfafa magana da kuma bayyana sako, da kuma sako da ana so a kai shi da ake buƙatar shi. Na farko, kalma ɗin innama. Kalma ɗin innama a dogon Larabci ana amfani da ita wajen nuna takaitawa abu. Ka kawo innama, ka takaita wani abu ne ga wani abu.
Kada ka ce keɓance shi da
yawa wannan abin da zaka ambata kawai ya keɓanci wannan abin ne. In ka ce misali zaidun qa'im, Zaidu na tsaye, wannan bai nuna cewa Zaidu ne kawai a tsaye, kila akwai wasu a tsaye a cikin wannan wurin da kake bada labari. Ko zaidun jalis, ko zaidun na'im. Amma in ka ce inna ma zaidun qa'imun, abin da kake so kace shine me? Zaidu ne kawai a tsaye a wannan wurin.
Na'am, haka.
Wato kenan yanzu an takaita tsayuwa ga waye?
Ga shi
Ga Zaidu kawai, banda sauran mutane da sauransu. Inna ma ila kuma Qur'ani ke cewa innama ana qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid.
Wahid. Na'am.
Haka tana nuna takaitawa kin takaita abu ga wani abu da sauransu. To wannan abin da Allah zai kawo hukunci, sai ce wannan abin takaitacce ne akan wa'annan guda biyar, akan wanda Allah ya kira suna ahlul bait. Abin da za a muta a ciki bai shahi wasu ba. Kawai yake banta akan awa a wasu ahlul bait kenan. To mi ya Allah, innama menene wannan muta'allaq din na innama wanda kai takaita shi? Innama yuridu Allah. Abinda Allah yake nufi shine mai li yuthiba ankum ar-risa. Shine ya tafiyar muku da kazanta ya ku ahlul bait, tafiyar kazanta daga gare ku. Wata kina kada ta kai ga zuwa gare ku da sauransu. Kalma din irada ta Allah azza wa jal, ita ce Allah ya nufi kenan. Ko ya zama ɗayan biyu, akwai abin da muke ce mishi al-irada at-tashri'iyya da kuma abin da ake kiranta al-irada at-takwiniyya. Al-irada at-tashri'iyya shine cewa Allah yana nufin wani abu ya abku. Amma ta wace hanya? Ta hanyar ɗan adam. Wato yanzu misali, Allah na son mu yi sallah. Amma ta wace hanya za mu yi sallah? Idan mun so mu yi sallah, wato ya ba mu irada. Yace yana son mu yi sallah, yana son mu yi azumi, yana son mu yi ayyuka, akwai wajibat, akwai muharramat, yana son mu aikata wajibobi, yana son mu abin da mu nisanci abin da ya haramta. Wannan abin da aiwatar da kuma haƙƙaƙa da aikata ayyuka na wajibobi da abin da Allah ke so, ta wace hanya zai abku?
Ta hanyar su kansu 'yan adam.
Ta hanyar Mutane idan su ba za ba kawai zai yi kawai sai kawai maka sallah na sallah ba. Da shi ke yin sallah da ma da sauransu. Haka ma nisanta abubuwan da Allah ya haramta, ta wace hanya zai zama an guje su, su da inda zai Ana kira wannan al-irada at-tashri'iyya.
Su 'yan adam ɗin za su nisanta.
Wato ta hanyar dokokin da Allah ya sa a cikin shari'a, da adam sai ya aiwatar da su. Akwai kuma al-irada at-takwiniyya. Ita ba ta buƙatar wasiɗa. Kai tsaye Allah zai afka da ita sai abin ya auku. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
an yaqula lahu
Idan Allah na so abu kawai sai kawai Allah ya afkar da abin da wannan hanyar inda ya ga dama, ko da wata hanyar da adam ba. To wannan inna ma yuridu Allah la yuthiba ankum ar-rijsa ahlal bait, wace irin irada ce? Duk ɗaya ne, ba mu da mushkila. Ko mu ce irada takwiniya kamar yadda su malaman Shi'a suka fassara, ko kuma ce mafi malaman Shi'a haka suka fassara, ko mu ce irada tashri'iyya kamar yadda su malaman ahlus sunna da kuma wasu ba'azi daga cikin malaman Shi'a kuma suka fassara akai. Ba wannan duka bai da tasiri akai. Cewa Allah yana me Allah ke son ya aiwatar a nan. Idan muka ce irada tashri'iyya, sai zama abin da muka ce kenan a zaman da muka yi a abin da jalsa ta wadda ta gabata, cewa kamar kenan abin da Allah ke cewa na saukar da hukunce hukunci, Na ba da umarni cewa ga mata annabi su yi aikata abu kaza, su aikata abu kaza, su aikata abu kaza, kada su yi abu kaza, kada su yi abu kaza. Tunda akwai abubuwa da yawa da Allah ya kawo umarni a cikin lokacin da yake magana da mata annabi, ya kawo abubuwa da yawa da sauransu na umarni da kuma hani. Ku yi kaza, kada ku yi kaza.
Ku bar kaza.
Wani ati'ina Allah wa rasula, kuma aqimna sala, atina zakka, ati'ina Allah wa rasula, ta ku qarna fi buyutikum, duka wannan umarni ne. Ta ɓangaren hani kuma, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, wala takhda'na bil qawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Duka wannan akwai awamir, akwai nawahi a cikin maganganun da Allah ke da matan ma'aiki Allah. To idan muka ce wannan a cikin wannan ayat tashri'iyya ce, dokoki ne, sai mu ce kamar kenan mu yi ma'ana. Allah na cewa na saka da wa'annan dokokin ne ga matan annabi su aikata wajibobi,
su kuma nisanci waɗannan,
kuma nisanci abin da yake na haramta. Me yasa ne haka nan? La yushiba ankum risa ahlul bait. Kada ya zama a samu na rijista gare su ya zama ya shafi ku.
Haka, wato kar wani abu ya gangaro ta wannan aikin ya shafi wannan gida.
Ya zama tawaya ga abin nan, saboda kuna cikin wani, suna cikin babban gida ne, kada su aikata abin da zai iya shafin ku. Shi yasa na kawo umarni. Ko kuma ya mace takwini shi ba matsala. Kai tsaye Allah ya yana son ya kawo da me najisa da kuma da abin da ya kare Ahlul Bait alaihi wasalam daga isan najisa zuwa gare su, isar rijis. To me ma'anar rijis? Rijis a lugar Larabci shine kazantaccen abu. Duk abin da take kyamar shi a ɗabi'anta, a lugar Larabci suna kiransa rijis. Daga akwai rijis madi, abin da muke iya kalla wanda yake a ɗabi'ar ɗan adam bai abin da yana jin cewa wannan abin da kazantaccen abu ne baya. Kuma misali Allah ya kira naman alade da rijis. Yana cewa lahmu khinzirin fa innahu rijis. Haka ma ya kira giya rijis. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam wal azlam, sai ce me? Rijsun min amali shaitan fajtanibu. Wajtanibu rijsa min al awthan wajtanibu qawla zur. Haka kuma akwai rijis ma'anawi. Kazanta ta cikin ruhi. Da adam kamar da cikin su ke iya samun kazanta. Ita ma dole su yayi wanka, ya tsarkake cikin shi da sauransu kafin ya iya samun jin daɗin jikinsa, ya kawai da kai daga ainihin cutuka daban-daban. Haka ma ruhin ɗan adam da ƙwaƙwalwar ɗan adam, tunanin ɗan adam yana iya samun kazanta. Ana samun kazantaccen tunani wanda ba daidai ba, shi ma kazanta ce. Kuma ta fi muni ma bisa kazantar jiki. Saboda ƙwarai idan zama tunaninka ba mai kyau ba ne ba, inda dama duk aikin da ke yi daga me ke gangarowa?
Daga tunanin shi yake.
Haka ma zuciyar shi, filin ɗinka, me manufanka a rayuwa, me kake so, me kake ki. Idan zama son ka da ƙinka ko kuma ma'aunayin son ka da ma'aunayin ƙinka a zuciya ba abu ne kyakkyawa ba, muna abu ne, shi ma yana da haɗarin gaskan gaske. Sai zama kenan mutum ya zama gashi a cikin duniya manufar shi mummunan manufa ce akai, tunanin shi mummunan tunani ne akai. To akwai rijis na cikin zuciya da rijis na cikin kwakwalwar mutum, shi ma ana kiransa rijis. Allah da cikin suratul Yunus Allah na cewa wa yaj'alur rijsa ala allazina la ya'qilun ko kuma ala allazina la yu'minun. Ina cewa game da ina bayanin yanayin bayin a lokacin ma'aikin Allah idan Qur'ani ya sauka ya suke amfana da shi. Ina cewa amma allazina fi qulubihim iman fazadatum imana. Wanda suke abin da akwai imani a zakatun su, imani, ayoyin Qur'ani mai suke kara musu? Suna kara musu da sanin gaskiya.
ƙarfafa wannan imani nasu
Wa amma alladhina fi qulubihim rijsun fazadathum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Amma wanda a cikin zukatansu akwai kazanta ta rashin ta son rai da ƙin gaskiya, sai abin da ya dace da maslahansu, su wa'annan ayoyin Qur'ani ba sa ƙara musu shiriya, suna ƙara musu mene? Kazanta akan har su mutu suna kafirai.
kazantarsu na wannan zuciya ta su,
Haka nan wannan rijis ne. Irin wannan rijis me yake shafa ne? Zukata.
Zukata.
Da kuma tunarka da sauransu.
Haka.
Wasu kuma da
To insha Allah ana dai mana ishara da lokacin hutu ya matso, insha Allah muna iya dakatawa ne, in mun dawo sai ya zama an ɗora. To insha Allah masu kallon mu, duba da lokacin tafiya hutu yayi, sai ya zama kun dakace mu, in mun dawo sai ya zama mun ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Kallon mu, barkanmu da dawowa hutun gajeren lokaci. Insha Allah kamar yadda dai muka sani, muna cikin wannan shiri namu na Gaskiya Hujjar Kowa tare da shi babban malaminmu Malam Junaidu Bello Sokoto, wanda insha Allah za mu koma ga malam domin ci gaba da shi wannan shiri. Akarmakallah, bismillah.
Muna magana akan saƙon da wannan ayin da Allah ya sauka da ke magana ga Ahlul Bait alaihim salam, wanda Fatima ke ciki alaihim salam. Cewa da ayin da Allah ke shaidanta tsarkake rijis da gare su. Muka ce me ma'anar rijis? Duk abin da ke mummuna abu ne, abin da yake abin kazantaccen abu ne, ko na jiki ne, ko na halayya, ko na tunani, ko na ruhi. Shine ma'anar rijis akai.
So lokacin Allah ke son yana so ya tafi ne da rijis, ya tafi mai Ahlul Bait da rijis. Me ke gaggawa zuwa ga zukacin zuciya abin da wannan zahiri cewa Baka tunanin cewa Allah na nufin cewa wai zai wanke wani kazanta daga tufafin Ahlul Bait.
Dattin zahiri.
Wannan abin bai ma da ma'ana ai. La, abin da ake magana rijis na ma'anawi. Wato Ahlul Bait alaihi salam da wani nau'i na kazanta. Na tunani ne, na a cikin ɗabi'u ne da halayya ne, a cikin ruhi, a ruhi ne, duka ba su da shi alaihi salam. Kuma Allah yana so ya katangange su, ya kare daga wannan duk wani rijis din ya kai zuwa gare su. Idan zama Ahlul Bait, ya zama zuciyar mutum babu rijis a cikin ta. Ba kazanta ko wani irin ma'ana haka me yake nufi kenan? Ma'ana yanzu an jaye hijabi, saboda lokacin da mutum ke kama hanya zuwa ga kamala, kamar kowane mutum da kowane irin tafiya take da wani hadafi take so da cimma. Muna da buƙatar abubuwa guda biyu kafin mutum ya zama ya cimma wannan hadafi din. Kowane mutum, kowa a shi akan karan kanshi yake wani motsi, yake wani aiki da mai cimma wani hadafi, ko kuma a'a, yana da makaranta ce da aƙida da yake aiki, yake son wannan aƙida in ta samu ta kai ga ci. Dole akwai abubuwa guda biyu da za a yi la'akari da su. Akwai muqtadiyat, muqtadi, wato kenan wannan abin da yake son ɗin shi yana da ƙabiliyan shi, zai iya cin mishi, wato yana da akwai capacity, akwai ability ɗin zai iya wa ya cimma wannan hadafi ɗin da kuwa zai iya yiwa shi akan kanshi, zai iya kuma zai iya yiwa ba. Da kila na kila shi bai da ƙabiliya abin, ba zai iya wani aikin da
To duk da yana son shi amma bai iya kaiwa ga wannan hadafi.
aiki yana iya, Amma shi ba zai, babu dalilin, babu muqtadi abin da zai sa ya yi shi da sauransu. Wani lokaci kuma a'a, ina iyawa, ina da ƙabiliya, ina da ƙarfi da komai zan iya yi, amma akwai mawani, wani abu zai iya hana Wani zai kange ne, wani zai hana cikas da wani ƙalubale da zai hana mi in kai zuwa ga wannan hadafi ɗin.
Akwai abubuwan da za su hana.
Dole sai zama ina iyawa kuma babu wani ƙalubale wanda fi ƙarfi na, wanda zai abin da shamaki da kaiwa zuwa ga wannan hadafi da sauransu.
Wanda zai tare ni ga kaiwa ga wannan hadafi.
To rijis, idan muka ce kenan zuciyar ɗan adam tana kaiwa zuwa ga Allah azza wa jal, kwakwalwar ɗan adam tana kaiwa gano gaskiya idan aka samu abubuwa guda biyu. Muqtadi, shi mutum a kankaran kan shi yana da lafiyar ƙwaƙwalwa da sauransu, yana da kabiliya, yana son gaskiya kuma da gaskiya, yana ƙoƙari wajen neman ta da sauransu, yana kuma son kaiwa zuwa ga Allah azza wa jal, ya samu alaka mai kyau da Allah azza wa jal, kamar yana son kamala da sauransu. Babu mana fuqdanir mana, babu kuma wani abu da ke hana shi. Don lokaci ana isa ma abin da ke hana mutum.
Sosai haka.
Misali son rai yana hana mutum ya zuwa ga mi kaiwa zuwa ga gaskiya.
Kaiwa ga haka. Na'am.
Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm. Ko da yana da ilimi, idan dai zama son ransa shine ma'auni a wurin shi, ba zai kai zuwa ga shari'a da sauransu.
Ba zai kai ga hadafin da ya kamata ba.
Kamar kallon maslaha, mutum yana kallon maslahan shi, inda gaskiya ta daidai abin da ke buƙata yake so, sai ya bi.
Sai ya bi.
Wa in yakun lahum alhaq ya'tu ilayhi maz'inin, kamar da Allah ke siffanta wasu munafikai. Kamar abin nan kallon wasu da ire-ire wannan abubuwan da suke mawani ne, kamar sabon Allah azza wa jal yana hana mutum ya kai zuwa ga Allah azza wa jal.
Haka sosai.
Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun.
Haka sosai.
Abin da suke aikatawa yayi tsatsa ga zukatansu. To ya Allah, me saka muku idan aka samu aiki mummuna yayi tsatsa ga ruhi mutum, wannan me zai faru, me natija? Sai Allah ke cewa kalla innahum an rabbihim yawma izin la mahjubun.
Haka.
Tunda yanzu suna da tsatsa a cikin zukatansu, to yanzu kina an sami hijabi tsakaninsu da mahaliccinsu, ba su samu ainihin mushahada ta Allah azza wa jalla ba.
tsakaninsu da kaiwa ga mahaliccinsu.
To haka nake da to idan yanzu Allah ya jaya ma abin nan Ahlul Bait rijis, babu rijis a cikin zukatansu da kuma halayensu da ayyuka ɗinsu da kwakwalensu. Haka me yake nufi? Haka na nufin cewa yanzu kenan sun samu dama ta kaiwa zuwa ga Allah azza wa jalla. Babu shamiki, hijabi tsakanin su me isa zuwa ga dukkan wani nau'i na kamala a tunani ne, kamala a cikin ilimi, kamala a cikin kyawawan ɗabi'u, kamala a cikin ayyuka ɗinsu, kamala a cikin abin nan ruhinsu, duka suna da kamala.
da zai iya hana su ɗabi'u, haka, na'am.
Ta da yanzu babu hijabi tsakanin su da an riga an jaye hijabi da sauransu.
Babu wani abu da zai katange su.
Na biyu, me yake nufi kuma? Su ma'asumai ne. Da me ma'ana ma'asum? Da me ɗaya daga cikin abin da suka shi'a da shi, mun ce Ahlul Bait ma'asumai ne. Na'am, ma'asumai ne. Me ma'ana isma? Isma shine cewa a kange ka, baka aikata sabo abin da Allah baya so, kuma baka bar abin da Allah yake wajabta maka. Kuma sabon na sawa na zahiri ne ko na zuciya.
Ko na batini,
Saboda akwai sabon aika wanda muke iya kallo, wanda mutum ke aikata da gaban shi.
To na mu'amala yau da kullum.
Kuma akwai zaɓe na akwai sabo na zuciya.
Na zuciya.
Wanda a cikin zuciyar mutum yake, kamar riya misali, kamar ujubi, duka kamar girman kai, duka wani a zuciya yake. Shi yasa Allah yake cewa wazaru zahiral ismi wa batina. Ku ajiye, ku bar abin da ke laifi na zahiri da kuma ɓoye da sauransu a ciki.
Ku nisanci haka. Da kuma wanda yake na ɓoye.
To yanzu kina idan zama Ahlul Bait alaihim ba su da rijis. Don da alif da lam a nan wurin lamul istighraq ce. Duk abin da ake ce mai rijis.
Ƙazanta. Yanzu Allah ya tafi da shi daga
Ya kore shi daga gare su. Na'am.
Sabon Allah rijis ne, na'am, rijis ne.
Haka.
Allah ya tafi da shi.
Na'am.
Shakka akan Allah azza wa jalla rijis ne.
Haka.
Rashin sanin jahilci, rashin sanin Allah azza wa jalla, abin da ya kamata, duka wannan suna rijis ne. Duka Allah ya kange wannan, ba shi a cikin saha ta Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am.
Kina wannan me yake nufi? Babu wani abu na aibi ko tawaya, sawa'un na sabon Allah azza wa jalla na zahiri ko na batini, babu wani abu wanda Allah baya so wanda ke gangarowa daga Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am.
Saha ce muqaddasa.
Haka.
Allah ya riga tsarkake ta da sauransu. Kenan ma'asumi ne alaihi wasallam.
Sosai.
Kenan da kenan ba sabo kenan.
Sosai.
Ba zai yi sabo ba.
Na'am.
Kenan duk abin da ke gangarowa daga gare su, me sunan shi? Ina abin da Allah ke buƙata ke gangarowa daga gare su.
Zai zama Sosai ma kuwa. Sosai.
Shi yasa muka ce wannan gidan namsa shi ne. Allah madibi ne da Allah ya ajiye ga al'umma bayan ma'aikin Allah sallallahu alaihi kamar tarbiyyar ma'aikin Allah ne.
Haka. Ya zama sun yi koyi. Na'am.
Samfurin da ma'aikin Allah ya ajiye ma da umma cewa bayana ga wanda za ku kalla su da suke za ku kwaikwayi ɗabi'u na daga gare su alaihi musallam.
Na'am. Na'am.
To duk kenan yanzu mun gane kenan babu hijabi tsakaninsu da Allah azza wa jalla.
Na'am.
Kuma su masumai ne. Sai ayin ta kara kuma ta'kidi. Shi yasa nace ayin ta yi amfani da wasu da wani irin uslubi da ke ƙarfafa magana. Da cewa kawai ta yi inna ma yuridullah la yushiba ankum rijsa, shi kadai ya isa.
Haka.
Kuma sai ta kara wa yutahhirakum, kuma ya tsarkake ku.
Tathira.
Kuma sai kara kuma tathira.
Tathira.
Abin da muke ce mishi alahu al-maf'ul al-mutlaq.
Haka.
Wato kenan tsarkake ku, tsarkakewa, karfafawa ne akan wannan.
Haka.
Wato kenan kolin tsarkakewa. Da cewa da baki ma cewa yayi wa yutahhirakum.
Haka.
Shi ma kawai ya isa, amma sai kara
Ya ƙara ƙarfafa al'amarin. Na'am.
Tsarkakewa. Wato kenan kolin mutlaqin tsarkakewa zai muku. Kuma abin mamaki, sai Qur'ani ya amfani da fi'ili mudari.
Haka.
Fi'ili mudari a lugar Larabci, wato kenan present tense, yana da wani sirri wanda ba shi a cikin sauran ayyuka.
Na'am.
Na ɗaya, me yake nunawa? Cewa aiki yana afkuwa a yanzu yake afkuwa din.
Haka.
A yanzu da nake magana a yanzu, yanzu ne yake afkuwa.
Na'am.
Zaidun yaqra, zaidun ya ta'allam misali.
Haka.
Yanzu da nake ba da labari yana cikin aiki da nake ba da labari.
Yanzu abin yake faruwa. Haka.
Daga cikin kuma abin da fi'ili mudari ke iya nunawa idan an samu qara'in, ko kuma lokaci ma yana iya nuna ko babu karina ma wani lokaci.
Haka.
Aiki yana nuna istimrar, tafiya, ɗorewa.
Haka. Na'am.
Wato aiki a gashi an fara shi kuma zai ci gaba tafiya.
Wato Zai ci gaba da wanzuwa. Na'am.
Continuing ne, wato zai ci gaba tafiya ne, baya katsewa.
Haka.
Kamar kenan Allah na so ne la yuthiba ankum risa, ya tafiyar da muku da kazanta da gare ku ya ku Ahlul Bait, wa yutahhirakum, ya kuma tsarkake ku, tsarkakewa bayan tsarkakewa, wato mataki bayan mataki.
Na'am. Haka.
Kuna ƙara tafiya zuwa ga Allah, kuna ƙara samun wani nau'i na kamalan tsarki.
Na'am.
Kuna ƙara tafiya zuwa ga Allah, kuna ƙara samun wani nau'i na kamalan tsarki.
Tsarki. Haka.
Tsarkin baya ƙarewa.
Haka. Sai dai ma abin da ya gaba.
Kullum kamala, saboda dama kamala ba ta ƙarewa.
Haka.
Dama a ina ake samun kamala?
Haka.
Ta hanya guda biyu. Ta hanyar ilimi ake samun kamala, fahimta abubuwa, haka reality, da kuma tafiya zuwa ga Allah da zuciya.
Haka. Haka.
Kuma kowane su bai da iyaka.
Na'am.
Ilimi bai da iyaka.
Na'am.
Shi yasa Allah ke ce ma yake Allah wa qul rabbi zidni ilma, ka ce Allah ka ƙara ilimin, baya karewa, saboda ilimin daga ina yake? Daga Allah.
Haka.
Shi ko abin da ke a wajen Allah baya karewa.
Baya da iyaka.
Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq, mai da abu ta cikin suratul Nahl.
Haka. Haka.
Abin da ke a wurin ku yana karewa, amma abin da ke a wurin Allah ba zuwa ke ko da yaushe.
Haka. Sosai. Haka.
So lokacin da ke na kullum abin da ke a wurin Allah in kana neman shi kullum zaka dinga samu.
Kullum sai dai a yi gaba.
Baya katsewa ne.
Haka. Na'am.
Kullan numid ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura.
Haka sosai.
Baya katsewa ko da kuma abin hana ba ne, sai duk abiliyan ka kullum kana samu ilimi kina baya da iyaka, saboda Allah shi ma bai da iyaka.
Haka.
Bautar Allah azza wa jal, ka sami kusanta, kana ƙara sanin Allah azza wa jal, kana ƙara tafiya zuwa ga, kana ƙara son Allah, kana ƙara bauta mishi.
Na'am. Haka.
Shi ma wannan bai da iyaka, saboda Allah Allah musanahi ne.
Haka.
Kama da Allah ba ta da iyaka.
Na'am.
Daidai da ka fahimci Allah azza wa jal, zaka ƙara son Allah azza wa jal, kusanta Allah azza wa jal.
Haka. Na'am.
To kenan yanzu kenan abin nan kullum Allah ne mai yana tsarkake Ahlul Bait alaihi tsarkakewa da sauransu.
Haka.
Wannan abin da ayan take magana shine me? Ahlul Bait alaihi salam daban suke a cikin al'umma.
Haka.
Tsarkakakku ne, Allah ya riga wanke su duk wani nau'i na datti ko wani aibi ko tawaya ba shi akai Ahlul Bait alaihi salam.
Allah ya tsarkake su daga gare shi. Na'am. Haka.
Menene asar inda ke rattabuwa? Akwai inda ba su ba kan ayatul tauhid ba ne ba. Muna so mu kawo mu dan hanga kaɗan daga cikin abin da ayyuke su ta nuna akan matsayin gidan Fatima alaihi salam.
Haka.
Daga cikin asar guda wanda zan kawo.
Na'am.
Daga cikin asar da a ce ka zama mutahhar.
Na'am.
Shine cewa fahimtar Qur'ani ga baki ɗayan shi. Sirrinsa Qur'ani, cikinsa da wajensa.
Haka.
Ya taƙaita akan wa? Akan koyau su wanda suke mutahharun.
Na'am, wato wayannan tsarkakakku.
Allah na cewa innahu lakitabu, innahu laqur'anun karim.
Na'am. Na'am.
Sai ƙarshe ƙarshen suratul Waqi'a. Innahu bayan ya rantsuwa.
Haka.
Fala uqsim bi mawaqi'in nujum.
Haka.
Hada rantsuwa ma abin bahasi ce, ma abin la'akari ce.
Na'am.
Saboda kowace maudu'in da Allah ya rantsuwa akai akwai abin da Allah ke so ku kula a cikin wannan rantsuwar da ya da.
Ya nuna. Haka. Na'am.
Fala uqsim bi mawaqi'in nujum. Ina rantsuwa da me? Masaukayin taurari. Me ya alaka tsakanin rantsuwar da masaukayin taurari da kuma abin da Allah ke so ya ambata a nan, na wanda shine jawabul qasam? Sai ka kuma jumla mu'tarida a balaga. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Kuma wannan rantsuwar da na yi, idan al'amari yake, rantsuwa ce ina kun gane babban abu ne mai girma nake so ya ambata. Innahu kuma da duka ya sa alata ta'kid. Innahu la da kuma lamar rantsuwa, la qur'anun karim. Da kuma siffanta lalle shi wani qur'ani ne abin karanta ne mai daraja mai girma. Fi kitabin maknun. Asalinsa a ina yake? A cikin wani littafi oyayye wanda akwai sirri a cikin shi. La yamassuhu illa al-mutahharun.
Illa al-mutahharun. Na'am.
Ba mai taba shi, idraki shi masa ana da ma'anar idrak, da ma'anar ganowa, ba da ma'anar tabawa ba.
Ba wani shafa abu haka.
Ba Ba mai idrakin shi ya gano abin da ke cikin shi daga ba ke cikin kitabun maknun da Qur'ani gaba ki ɗaya, sai mutahharun, ba mutahhirun ba. Mutahharun, wanda an riga an tsarkake su. To sai mu kuma Qur'ani gaba ɗaya, akwai wasu mutane wanda Allah ya shirya cewa tsarkake su bayan wayannan mutane din? Su ne kawai inna ma yuridu Allah la yusiba ankum rijsa ahlul bait
wa yutahhirukum tathira.
Kina sanin Qur'ani gaba ki ɗaya shine ina a hannun waye?
Yana a wajen su. Na'am.
Bayan wannan kuma akwai wasu ayoyi da yawa da suke magana akan Ahlul Bait alaihi salam. Aya ta gaba, ayatul mawadda. Duk da ba shine ba su kai da su ne kawai takeici ne. Ayatul mawadda wadda ke cikin suratul Shura. Da Allah ke cewa qul la as'alukum alaihi ajran
illa al-mawaddata fil qurba. Na'am.
Wa man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna inna Allaha ghafurun shakur. Kace ma al'umma, ya kai ma yake Allah, ba na roƙon ku kuma tambayan ku wani lada, wani sakamako akan ida sako da dai. Abu ɗaya nake buƙatar ku shine al-mawadda fil qurba. Nuna ƙauna a dangi. To Allah ya ce annaba abin da annabi baya roƙo, sai mu kalli wani aiki na annabi yayi. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam gaba ki ɗaya wujud ɗin shi, samun shi. Kamar ya zo yi sabis ne a duniya. Ka sai idan mutum ya ƙara karatu, za a ce to yanzu kuma za ka je kai ma al'umma hidima.
Zai je bautar ƙasa haka.
To kamar shi ma ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ya zo ne ma al'umma hidima. Allah ya turo shi ma al'umma ɗan adam hidima. Wato kenan ya ba ɗan adam wata irin kyauta wadda ba wata kyauta wadda ta kai ta.
Wadda ta kai ta matsayi.
A gwada mai shi ya yake. Kada ya rabu da insaniya ɗin shi, humanity ɗin shi. A gwada mishi hanyar kaiwa zuwa ga tsira, hanyar samun kamala. Aikin da ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yayi da gwagwarmayar da yayi da irin wahalar da ya sha a rayuwa, ba wani mutumin da ya sha ta. Da ma'aunai, saboda abin da ma'aunai shan wahala da kuma auna ga wahalar mutum suna da yawa. Wani lokaci za mu auna wahalar mutum da amil abin nan kammi. Mu ce wannan shekara guda a gidan yari, wannan shekara kuma wannan shekara 5 yayi, wannan 10 yayi. Idan muna auna da adadin yawa, sai mu ce wannan wanda shekara 10
A ce ya fi wanda ya shekara 5 misali.
Amil kammi kenan. Amma wani lokaci amil kaifi za mu kalla. Irin nau'in wahalar za mu kalla da sauransu. Bigai da nazara akan cewa wani zamani ne ta ɗauka tsawon ta kuma
To shekara nawa aka yi ko kwana nawa misali.
babban abin da Abin da masu abin da ake auna jarabawa shine hankalin mutum.
Na'am.
Daidai hankalinka da wayonka da kwakwalwanka da basiranka da yadda ka san abubuwa a gaske, daidai jarabawanka a duniya. Wanda fi kowa shan wahala a duniya, wanda fi kowa hankali kenan. Ko a cikin unguwa ko a cikin gida. Kai baba inda ka fi kowa shan wahala, sai me yasa?
Sosai.
Ka fi wa'annan yaran hankali.
Fahimtar al'amura.
Daga kullum hankali kana a wajen yara. Bari kada ka yi kaza, kada ka taba wannan, kada wannan abin da ya cutar da kai. Kullum kana kafa kafa. Kada abin nan a bisa da kullum ka fi su hankali. Su yara ne.
Ka fi su sanin me ya kamata.
Wasu san hadarin wannan abin da sauransu ba, wasu san hadarin wannan sokin din ba, za su iya taba da sauransu. Daga kullum kana yana hankali kana a wurin sai ka fi su hankali da ka fi su wahala. Wanda fi kowa hankali ya fi kowa, saboda kullum ka yato za ka ga abin da bai kamata ba. Ranka zai ɓaci. Za ka ji ba daɗi, don me za a yi abu kaza, abu kaza bai dace ba. Kuma kana ƙoƙarin ganin cewa ka jawo ina ada akan su yi abin da ya kamata. Su kuma suna ƙiyayya da kai.
Haka sosai.
Ba za ka iya shiru ba, kuma kana damuwa. Kana da tausayi da ƙauna ga su bayan Allah azza wa jal. Da ka bayyana ga su suna wani abu da bai kamata ba, ka ƙyale su.
Kamace su ba haka.
Da ka zama kafi kowa hankali, zama me kafi kowa wahala.
Shan wahala haka.
Wani mai hikima yana cewa ina ma a ce na ni mahaukaci ne, sai masu hankali su ɗauki ɗawainiyata.
Saboda idan ka zama mai hankali, me zai faru? Kai zaka ɗauki ɗawainiyar mahaukata.
Ɗawainiyar mahaukaci sosai.
Ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi, a cikin dukkanin halitta Allah ya fi kowa hankali.
Sosai.
Ya fi kowa fahimtar haqa'iq, reality na duniya gabaki ɗaya. Da ya fi kowa wahala.
Dole.
Ina cewa wanda suka fi kowa jarabawa su ne annabawa, summal amsal fal amsal. Sai wanda ke bi musu, wanda ke bi musu. Kuma a cikin annabawa shine saman su sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Sosai.
Kina fi kowa wahala, sai ya fi kowa hankali.
Na'am.
Ya fi kowa ma'arifa.
Haka.
Har sai da sahabbai suka ga abin da gashi sai ya furfura. Suka ce, ya Rasulullah, ma asra'u shayba ilai. Kai sanin furfura.
Allah sarki.
Sai ya ce musu me? Shayyabat Hud. Suratul Hud ce ta sani furfura.
Allah sarki.
Malamai arfani suna cewa a cikin suratul Hud akwai wata aya da Allah ke cewa, suke ce ma annabi ma'aikin Allah, fastaqim anta wa man taba ma'ak. Ka tsayu akan gaskiya, akan hanyar Allah azza wajal. Wanda da ma'aikin Allah akan gaskiya yake, ban bai da matsala. Allah ma mishi da cewa yana kan gaskiya. Yasin wal Qur'an al Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim.
Haka. Laminal mursalin. Haka.
Ba ma kawai ala siratin mustaqim, ma'aikin Allah ma shi ke shiryawa zuwa ga me?
Wannan tafarki ne madaidaici.
Zuwa ga siratin mustaqim. Wa anna hadha sabili fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kuma cikin suratul ƙarshe, suratul Shura, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim.
Haka.
Da kuma cikin suratul Nisa, yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam. Amma mushkila shine me? Yanzu an dora mai wani nauyi, fastaqim anta wa man taba ma'ak. Har da wanda ya tuba kuma tattare da kai.
Haka.
Ka tabbata me?
Bai kauce ba.
Shi ma zai na akan hanya. Wannan shine babban aikin ma'aikin Allah, kuma yafi kowane wahala.
Haka.
Idan ni zai tsaye da kai ba mushkila, ni zai tsaye akan gaskiya, amma ake hatta da wanda suke tare da ni, in tabbatar mi suna kan gaskiya, wannan yafi wahala.
Suna kan wannan Lallai kam sosai.
Aiki ne ba wahala, ƙoƙarin abin nan jawo dan adam ganin cewa bai kauce ba fi kowane aiki wahala a cikin ayyukan da ake ba abin da masu kawo su ba, abin da reformers masu son kawo canji a cikin al'umma da kuma gyara a cikin al'umma da sauransu.
Haka masu kawo haka.
Haka ma'aikin Allah fi kowa hankali da sauransu. Ya fi kowa kenan samun jarabawa a rayuwa da sauransu, inda ya fi kowa jarabawa. So ina magana akan abin nan, akan cewa duk da irin wannan wahalar da yayi.
Ita ayar mawadda. Na'am.
Yanzu inda za a ce ya ku ina adam ga baki ɗaya, ko kuma ya ku musulmi misali, wanda suke murna Muhammad muke maulidin ma'aikin Allah.
Haka.
Ku zo ga ma'aikin Allah yanzu a gaba gare mu, ku bashi wata kyauta ta girmamawa akan ƙoƙarin da ya muna.
Na'am.
Wani Wanda zai zama daidai da sakamakon aiki.
Wannan shirya da ya kawo muku.
Babu shi a duniya.
Gaskiya babu shi haka.
Mu'allim bai, malami bai da kyauta.
Sosai.
Malami bai da kyautar da zaka yi baki da sauransu. Qum lil muallimi waffihi tabjila jama'a yake.
Haka.
Kada al muallim an yakuna nabiyya.
Haka.
Ara'aita akrama aw ajalla min allazi yafni wa yunshi'u anfusan wa uqula. Kaga wani wanda fi daraja fi bisa ga wanda ke gina kwakwale.
Haka.
In shi wannan injiniya ne yana gina gidaje da sauran abubuwa da sauransu ana amfana.
Gidaje da gadoji. Na'am.
Shi wannan kwakwale yake ginawa da hankula yake ginawa.
Haka.
Ya gina zukatan mutane da su, ya ba da ɗan adam mai ma'ana a cikin al'umma da sauransu.
Haka.
Ya ce to amma ni akwai abu guda da nake roƙon ku, ba san komai komai komai, bana buƙatar komai. Akwai abu ɗaya da nake buƙata.
Haka.
Wannan abu ɗaya idan kun yi min shi, kamar sakamako ne akan me? Akan aƙidar manzanci.
Wannan Haka.
Illa al mawaddata fil qurba.
Fil qurba.
Nuna ƙauna a dangi. Kenan duk abin da ke duk mutane da suke danginka wanda za a ce nuna ƙauna a kansu sakamako ne akan mutuncinka.
Haka.
Tabba wa'annan mutane suna da daraja.
Suna da muhimmanci. Na'am.
Saboda haka ba zai a ce dukkanin dangin ma'aikin Allah ake nufi ba.
Haka.
Domin a cikin dangin ma'aikin Allah akwai tabbaita da Abi Lahab wa tab.
Sosai ma kuwa haka.
Akwai imra'atu hamalatul hatab.
Haka.
A cikin dangin ma'aikin Allah akwai abin nan wanda suke ba wasu su yi imani abin nan ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikin min ba'd ba mushrikin walau kanu uli khuruba min ba'd ba tabayyana lahum annahum ashabul jahim.
Haka. Haka.
Bai cikin sha'anin annabi ko sha'anin mu'mini wanda suke tare da annabi su yi istighfari ma mushrikai ko da ku dangin su ne.
Haka. Haka.
Bayan ta bayyana cewa su ma abuta jahannama ne, ba su yi imani ba.
Haka.
La tajidu qauman yu'minuna billah wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum.
Na'am. Haka. Aba'ahum. Haka.
Ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min. Ba za ka samu wasu mutane suna soyayya tawat mawadda da ba da wanda suna ainihin kiyayya suna taka dokokin Allah azza wa jalla ranar lahira ba.
Haka.
Taka ba zai yi a ce wa'yan ga wanda ake so a nuna ƙauna gare su ba matsayin wajibi.
Haka.
Kuma nuna ƙauna gare su shine sakamako ga manzanci ya zama a cikin su akwai mai mushriki ko abadan ba zai yi Kenan su waye kenan?
Ba zai yiwu ba. Haka.
Sai aka tambaye ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, A riwayar Suyudi a cikin Durrul Mansur, a tafsirin wannan aya din ya kawo shi. Su waye wannan karaba ɗinka? Yace su ne Fatima alaiha salam da mijinta da 'ya'yanta guda biyu. Su ne da wanda suka cikin
wannan dai kisan bargo. Na'am.
To me ma'anar mawadda? Na nan muna da aya guda biyu irin wannan, masu irin shige irin wannan. Wannan aya cikin suratul Shura, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata Akwai aya ɗaya irin ta a cikin suratul Furqan.
fil qurba.
Qul la as'alukum alaihi ajran illa man sha'a an yattakhidha ila rabbihi Kace bana da kunku tambaye ko ni saka muku akan idan manzanci a wadai nake da kunku wanda ya ga dama ya kama hanya zuwa ga Allah.
sabila. Na'am.
A nan wurin Allah ya ce illa al-mawadda fil qurba.
Haka.
Kenan me ya mawadda fil qurba? Kama hanya zuwa ga Allah. Kenan me ya kama hanya zuwa ga Allah?
Mawadda Haka.
al-mawadda fil qurba. Ita muke karanta cikin da ayan nuduba, fa kanu humus sabila ilayk wal maslaka Sune hanya zuwa gare kenan ahlul bait alaihi musallam.
ila ridwanik. Na'am. Na'am.
Sune hanya zuwa ga Allah azza wa jalla.
Na'am.
Wanda babban matsayi na biyu kenan da sauransu. Hatta wannan ma istisna'in malamai suna tattauna ka cewa wannan istisna'in cewa la as'alukum alaihi ajran illa al mawadda fil qurba, istisna'i ne munqati' ko muttasil.
Haka.
Abinda ake cewa istisna muttasil a lugar Larabci.
Haka.
Istisna yana da rukunai guda uku.
Na'am.
Idan aka togiya a magana, akwai abin da aka toge daga gare shi.
Haka.
Akwai kuma abin da aka toge, sai kuma harafin da ake amfani da shi wajen togewa.
Wajen wannan togiya. Na'am.
Kamar la ilaha illallah.
Na'am.
Abin da aka ban kore yanzu samu wani ubangiji.
Haka.
Illallah. Sai wa? Allah.
Face Allah Na'am.
wahdaniyar da sauransu. Ja alqawmu kulluhum illa Zaid.
Na'am.
Duk jama'a sun zo in ba Zaid ba.
Haka.
Yanzu Zaid shi aka toge daga wa?
Daga
Daga cikin mutanen da suka zo aka yi da su. Wani shine mustasna.
Na'am.
Qawm kulluhum shine mustasna minhu.
Haka.
Illa shine harafin istisna.
Harafin da aka yi amfani da shi.
Wanda aka shi muttasil. Wato wanda abinda aka toge jinsin mene? Jinsin wani rashin kuma muna da al-istisna wal munqati.
Daga wanda aka Na'am.
Ja'a al-qawmu kulluhum illa himaruhum. Dama jaki baya cikin su ai.
Haka sosai.
Amma saboda alaƙar da ke da su sai a toge shi. Ko kuma al-aqbil cikin Qur'ani, aqbil la takhaf, aqbil la takhaf, inni la yakhafu ladayya al-mursalun illa man zala. Manzanni ba sa tsoro aure na kai Musa.
Haka.
Sai wanda ya zalunci.
Na'am.
Ma'ana wanda ya zalunci yana cikin manzanni?
A'a.
Abadan.
Haka.
Al-istisna al-munqati.
Haka.
Wasu malaman tafsiri sun ce akan cewa istisna ne muttasil.
Haka.
Amma wasu malamai irin Sheikh Mufid cewa la, wannan istisna ne munqati.
Haka.
Ma'ana me ma'ana munqati?
Haka.
Da ma'anar lakin.
Haka.
Ma'ana ba na da ku wani sakamako akan ida ida me ida sako. Amma ku nuna ƙauna a cikin dangina.
Haka.
Kenan sakamakon ƙauna ina zai koma ne?
Zuwa ga Wannan nuna Haka.
gare ku. Wannan shine abin da wata aya ke fasarawa. Qul la as'alukum alayhi, qul ma sa'altukum alayhi min ajrin fa huwa lakum.
Na'am.
Duk abin da na tafi ku na wani sakamako na ida manzanci, amfani da kuma zuwa gare ku ne, ba gare wani nake amfani ba.
Yana komowa gare ku ne. Haka. Na'am.
Wannan shine abu na biyu da ke nuna mai matsayin ahlul bait alaihi wasallam.
Haka.
Matsayin Sayyida Zahra alaihi wanda Ummu Kulsum ke a cikin gidan nake zuwa.
Haka. Na'am.
Aya ta uku ya akwai lokaci.
To ana dai gwada mana saura minti 1 haka ya zama.
Ina so idan yanzu ya ce wayannan ayoyin guda biyu insha Allah a zama na gaba zan kawo aya ta gaba sai in ruhi da ita akan wanda take nuna matsayi na su wa'annan ashabul kisa din.
Na'am. Na'am.
Da akwai ayoyi da yawan gaske gaske.
Haka.
Bayan nan da ba shine ba sai mu ba.
Na'am.
Sai mu dora akan cewa yanzu kenan wannan gidan me yake nufi ke me yake nufi ga matsayin abin da amma hanga ta Qur'ani, amma hanga ta musulunci, a matsayin gidan yake da sauransu.
Na'am.
Kuma ya matsayin zai yi a ce a samu wani aibi a cikin gidan ko kuma wani aibi a cikin ya baki za mu dinga auna wata riwaya ta zo da take nuna wani aibi ko tawaya akan wannan gidan da sauransu.
Na'am. Haka. Haka.
Wanda ai za su ma'auni akan wannan kowace ɗan riwaya ta tarihi ko ta hadisi da ake jingina ma wani abu akan wannan gida ya dace ko bai dace akai ba sauransu.
Na'am. Haka. Insha
Insha Allah a cikin disa ta gaba za mu dora akan wannan.
To muna godiya a karamakallah, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To masu kallon mu masu girma, duba da karantuwar lokaci a nan za mu sa aya. Muna fatan za ku bibiye mu a shiri na gaba domin ji ci gaban shi wannan shiri. Amma badin gidan TV na Alwilaya da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da kuma babban malaminmu wanda ya albarkaci wannan shiri namu, Malam Junaidu Bello Sokoto, ni Muhammad Tahir nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.